بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A daidai wannan lokaci na wannan yini na Talata, wanda ya daidai da 14 ga watan Zulqa'ada shekara 1445 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Mai shekara 2024, za mu ci gaba da wannan littafi na wato fiqhul jam'i bayna salatayn fil hadar bi udhri al matar, kuma shafi na 164 za mu tashi. Wato subheading din shine ar-raddu ala man mana'a al-jam'a bima warada annahu min al-kaba'ir, wato mayar da martani akan wanda ya hana haɗa sallah kaman azahar da la'asar, magariba da isha, wanda su ne dama ya tabbata ake haɗa su don saboda haɗaka na lokaci da ke tsakaninsu, cewa hakan yana daga cikin manya-manyan wato zunubai, da hujjan cewa an yi sallah ba a kan lokaci ba, alhalin kuma karatun da muka yi na cewa haɗa sallah ba yin sallah ne ba a kan lokaci ba, bayani ya gabata. Amma الاستدلال بحديث من جمع بين الصلاتين فقد أتى بابا من أبواب الكبائر. Amma kafa hujja da cewa wanda ya haɗa salloli biyu kamar azhar da la'asar ko magariba da isha, wannan ya zo wata ƙofa daga cikin ƙofofi na kaba'ira. Kuma an ce kaba'ira ana nufin laifuka ne waɗanda suke masu girma, wanda ba a yafe su sai in mutum ya tuba daga gare su. Idan mutum ya mutu yana yin kabira, amruhu ila Allah, al'amarin shi na wurin Allah, in sha ghafara lahu wa in sha azabahu. Duk wanda ya gama da Allah wato yana aikata wani laifi daga cikin kaba'ir dhunub, amma wanda bai kai shirka ba, an Allah ya so ya iya gafarta mishi, in kuma bai so ba zai iya kama shi da wannan laifin ya yi mishi azaba. Allah ya fi mana baki ɗaya. Fa'alimta, ka sani cewa anna fihi Husayn ibn Qais al-ma'ruf bi Hanash. Wannan hadisin a isnadin an samu wannan mutum. Wa samita ara'a man yu'tamadu qawluhum fil jarh wa ta'dil fihi. Kuma ka ji ra'ayin wato manya-manyan zakakuran malamai wanda ake wato jingina da su wajen abin da ya shafi wato ilimin da ake ce ma aljarh wa ta'dil, wanda ake amfani da shi don yin koran abin da don kore abin da bai tabbata ba cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. فالمعارضة بينه وبين حديث ابن عباس المتقدم الصحيح ليست إلا بالصورة دون الحقيقة. To cin karo da wannan hadisi yayi, ko mu ce tsakanin shi da tsakanin hadisin Abdullahi dan Abbas da ya gabata, wanda hadisin Abdullahi dan Abbas ingantacce ne, to wannan cin karon ba komai ba ne ba, sai dai kawai a surance za a ga haka, amma a hakikance ba hakan ba ne ba. Amma mu'aradatu khabar Ibn Abbas as-sahih alladhi fihi mashru'iyyat al-jam' bayna as-salatayn fi al-hadar bi kitab Umar. To amma cin karo tsakanin hadisin Abdullahi dan Abbas ingantacce, wanda a hadisin yana karantar da shar'anta haɗa sallah a cikin halin zaman gida, ta inda ya ci karo da littafin da Umar dan Khattab ya rubuta ma gwamnonin shi cewa salasun min al-kaba'ir, abubuwa biyu suna daga cikin manya-manyan zunubai. Wa adda min bainiha al-jam'u bayna salataini. Daga cikin abin da ya ƙirga cikin wayannan abubuwa uku, ya ƙirga wato haɗa salloli, da uzurin cewa wato da bayani cewa dan kada yin wata daga cikin ɗaya daga cikin salloli ba akan lokaci ba. To fal jawabu alaihi wa ala fardi thubutihi, amsar da za mu bayar kan wannan magana da kuma muƙaddarta ma ya tabbata cewa man jama'a bainas salatain faqad ata baban min abwabil kaba'ir, wanda duk ya hada wato salloli biyu ya zo da wata ƙofa daga cikin manyan kofofi na kaba'ira. Amsar da za mu ba da game da waɗannan zantuka biyu, an yuqala, a ce yumkin jam'u baina hadhihi al-akhbar wal athar min wujuh. Zai iya yiwa waɗannan hadisai da wannan asar ko waɗannan asar ɗin, ma'ana zantukan da aka yi tuntuɓe Aka yi tuntuɓe da suna zantukan sahabbai, ko abin da aka yi tuntuɓe da suna zantukan sahabbai, za mu iya ainihin wato haɗa su ta fuskoki kamar haka. Fuska ta farko, ƙauluhu, cewar shi, man jama'a bainar salatain, wanda duk ya haɗa wato salloli, wanda ya haɗa sallah, faqad ata baban min abwabil kaba'ir, ya zo da wata ƙofa daga cikin ƙofofin kaba'ira. Wannan mutlaqun, sake ne, magana ce da take a sake, babu kaidi. Yasduqu ala al-jam'i baina kulli salataini, wanda za a iya wato hakan zai iya gazgatuwa akan haɗa kowaɗanne salloli biyu, ma'ana akan haɗa kowane sallah. Wa hadithu Ibn Abbas qayyadahu, shi ko hadisin Abdullahi dan Abbas ya zamanto cewa yayi da baibayi ne, domin wancan an faɗa babu ƙaidi, nan kuma an yi ƙaidi, ma'ana yayi da baibayi ne bil jawazi, ta hanyar halacci, bi sarihil fi'li min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta inda aka yi bayani da aikin da yake karara daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi jami'in ruhi wal asr wal maghrib wal isha, wajen hada azhar da la'asar da kuma magriba da isha. Fa baqiya al qawlu muharraman fi ma siwa dhalik. Kenan wannan zance yana nan cewa haramun ne a haɗa sallah na in ba abun da ba hakan ba kenan. Kenan abun da bai tabbata haka ba haramun ne na ayi, kamar a haɗa tsakanin isha da asuba ko a haɗa tsakanin asuba da azhar. To fa hadithul qawl, hadisin cewa fa hadithul qawli muharramun bi jam'i salataini fi waqtin wahid fi ghairi ma ibahatu hadithul fi'l. Kenan hadisin da ke nuna wato zance abun haramtawa ne ta hanyar haɗa salloli a lokaci guda da abin da ta inda ainihin wato amma abahahu hadithul fi'l, wanda hadisin da yake nuni game da aiki a bai halattar ba, shine kal jam'i bayna subhi wa dhuhri, kaman hada tsakanin asuba da azhar, wa bayna al-asr wal maghrib, ko tsakanin la'asar da magriba, wa bayna al-isha wal fajr, ko tsakanin isha da alfijiri. Wannan dama shi wato wannan hadisi yana nuna mana cewa a zancen da aka furta wato yana nuna mana haramci game da yin sallah a lokaci guda ta inda aiki bai gazgata haka ba, ko aiki na Annabi sallallahu alaihi wasallam bai halattar da haka ba, kaman hada asuba da azhar, kaman hada la'asar da magriba, kaman hada isha da asuba. Fa inna man jama'a baina shay'in min hadhihi salawat, duk wanda ya hada wani abu daga cikin waɗannan salloli, faqad fa'ala ma la yajuzu bi hal, ya aikata abin da bai halatta a yi ba ta kowane hali. Wa ata baban min abwabil kaba'ir, kuma ya zo da wata ƙofa daga cikin kofofin manya-manyan zunubai. Wannan amsa farko kenan. Sai amsa ta biyu, khabaru Umar wa hadithu, wato a athar na Umar da kuma hadisi da ke bayanin cewa man jama'a bainar salataini faqad ata baban min abwabil kaba'ir, wanda duk ya haɗa sallah ya zo da wata ƙofa daga cikin kofofin kaba'ira. Masuqani, an koro su ne bayanin haddil fa'iti min as-sala, dan bayanin wato iyaka na abin da ya kubuce na sallah, wal wa'id, da kuma kyace, alaman adahu, akan wanda ya ƙetare shi, an zalikal had, daga wannan iyaka, al mu'aqqat, wanda aka iyakance. Fal ma'ana, ma'anan haka, man jama'a bainas salatayn, wanda duk ya hada salloli biyu, alfa'ita, wacce ta kubuce, wal waqtiyya, da wacce lokacin ta ke ciki, faqad farrata fi ghairi udhrin min nawmin aw nisyanin aw ighma'in, lalle ne yayi sakaci in dai ya zamanto cewa abin da yasa yayi haka ba uzuri ne na bacci ba, ba uzuri ne na mantuwa ba, ba uzuri ne na ainihin wato suma ba, ko auna hauyi, ko abin da ya kama da haka, wani lullubewa da aka mai sakamakon rashin lafiya, ila an yadkhula waqtun ukhra, har zuwa lokacin da waqtu ukhra, lokacin da sallah ta gaba ya shiga. To wanda dai yayi haka, faqad ata baban min abwabil kaba'ir, lalle ne ya zo da wata ƙofa daga cikin kofofin wato kaba'ira, ya aikata kaba'ira akan hakan da yayi. Domin bai yiwuwa a yi fassarar cewa abinda manzon Allah ya yi, a ganin sahabbai suka fahimci abin da ya nufa.
Kuma a ce wannan abu ya zama kaba'ira ta sanadiyan zancen da ba zancen Annabi ba, bai yiwuwa ya zamanto cewa an samu cin karo. Shi yasa wannan zance ne wanda yake za a maida mai shi, dan ba a samun cin karo a zantukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa fawatu sala. To wannan magana ta Umar za mu fassara ta kuma za mu fahimce ta akan fahimtar da ya dace a yi mata, wanda shine wannan bayani ne ga mutumin da ke sakaci ta inda bai da uzuri, ya yi watsi bai yi sallah ba har lokaci ya fita. Na uku, wa min wujuhil jam'i, ta fuskokin wato haɗa wancan magana da wannan, bal aqrabuha, mafi kusancin hakan, an yi a ce alhurmatu, wato haramcin, fi hadithil qawli, a hadisin da aka furta, wa khabaru Umar, da kuma wato athar na shi Umar, muqayyada, wannan za a yi zamanto cewa kenan an yi mai da baibayi ne, bi ghairi uzri, in an yi hakan ba tare da uzuri ba. Wa fi'luhu sallallahu alaihi wa sallam, shi kuma abinda manzon Allah ya aikata, kana bi uzrin, dalilin aikata shi saboda uzuri ne, kuma shine mai shari'a. Illa anna al-udhra la yanhasir fi khawfin wala matarin wala marad. Kuma muna cewa ma'ana hanzari ba wai ya taƙaitu ne cikin tsoro ko ruwan sama ko rashin lafiya, bal ya ummuwa, in dai uzuri ne ya wuce haka, ya game haka, ya haɗa su kuma ya ƙara wasa'iril a'zar da sauran uzurori, ala nahwi alladhi bayyanahu anifan, akan kwatankwacin abin da muka yi bayanin shi ɗazu. To fala ya buƙa, babu abin da yayi saura fi haddil hurma, ga iyaka na haramtawa, illa jam'u man ittakhadahu adatan, sai dai wanda ya ce shi ya mayar da haɗa sallah ya zame mai al'ada, la an shay'in, ba wai zai haɗa sallah dan saboda wani abu wanda ake lissafin shi cikin uzurori, au jama'a man yajma'u, ko kuma wanda ya haɗa sallan ya haɗa sallan ne an takasulin, dan saboda wato kasala, wato saboda lalaci kenan, wata hawunin, ko kuma dan saboda wulakantar da sallah, bai kimanta ta sai san da ya ga dama ya tashi da yayi, wa mailin, ko karkata, ila faraghin, zuwa ga ainihin wato wata faraga, anil ibadati, ga barin ibada, au qillati raghabatin ila ajrin, ko kuma ƙarancin wato kwaɗayin shi zuwa ga samun lada, wata amirin lil awqatil muta'addida, tare da kuma irwa ga wasu lokuta masu yawa, bil iqbali ala Allah subhana, ta hanyar fuskantar Allah tsarkakakken sarki, bi ada'i al muftaridat, ta hanyar yin aikata abin da aka wajabta, kama yushahadu an batalatil imamiyya wa jahlatihim, kamar yadda ake ganin wannan daga ainihin wato masu zaman banza, ta hanyar wato wanda suke kan wato Shi'a imamiyya da jahilai daga cikinsu. Wannan shine raddin kenan. Sai raddi na gaba shine ar-raddu ala man mana al-jam'a fil hadar bi adami wurudihi an sahabati radiyallahu anhu. Raddi akan wanda ya hana haɗa sallah a cikin halin zaman gida don cewa hakan bai zo ba daga sahabbai, yarda Allah ta tabbata a gare su. Amma istidlalul Laifi ala man'ihi bi adami wurudihi an sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma wasiƙa wacce al-Imam Malik ya rubuta ma Al-Layth ibn Sa'ad da ya koma can Misra da zama, kuma da Al-Layth ibn Sa'ad ta shi bayar da amsa, wanda shi yana kafa hujja ne akan hana wato haɗa sallah don cewa yin hakan bai taho ba daga cikin sahabbai. To famardudun, wannan magana ta shi abin yin jifa da ita ne, bima naqalnahu laka fi dalili thani, ta abin da muka ciro maka na hujja ta biyu, min adillatil mujizin, daga hujjojin wato masu halatta haɗa sallan, shine aqwalu sahaba wa af'alihim, zantukan sahabbai da ayyukansu. Wa auradna hunaka, kuma mun kawo a can, annal jam'a thabata an Ibn Umar, cewa haɗa sallah ya tabbata daga wannan sahabi Abdullahi dan Umar, wa fa'alahu Umar, kuma Umar ya aikata, wa Abubakar wa Uthman wa ghairuhum min as-sahaba, wa'annan daga da wasunsu daga cikin sahabbai duk sun aikata. Sannan wa jama'atu min tabi'in, da wasu jama'a daga cikin tabi'ai su ma sun aikata haka. Bal zakara Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Malamin musulunci Ibn Taymiyya, Allah ya ji kanshi, ya ambata cewa annal jama'a bainas salatayn fil hadar, wato hada sallah sabi a nan a cikin halin zaman gida, li udhrin matar, dan saboda uzuri na ruwan sama, manqulun, an ciranto haka ko an ruwaito haka, an sahabati ridwanullahi alaihim bi tawatur, yarda Allah ya tabbata gare su ta hanyar wato dubun dubatan marwaita. Wa aghlabu dhanni, kuma fi rinjayen zatuna, anna hadhihi al-athar, wa'annan abubuwan da aka yi tuntuɓe da su zantukan sahabbai, lam tasil ila al-Layth ibn Sa'ad, ba su kai ga ainihin shi al-Layth dan Sa'ad ba, rahimahullahu ta'ala, li bu'dihi anil Madina, saboda yayi nesa da garin Madina na komawan shi Misra da yayi. Walam yasul ilaihi, kuma babu abin da ya kai gare shi, anna ahadan min as-sahaba alladhina tafarraqu fil amsar, cewa wani daga cikin sahabban da suka watsu cikin birane, jama'a bainar salatayn fil matar, cewa ya haɗa sallah tsakanin azhar la'asar ko tsakanin magariba da isha saboda ruwan sama. Ma annal matar Sham aktharu min matari al-Madina, tare da cewa ruwan sama da ke ruwan da ake mutanen Sham ya fi irin ruwan da ake mutanen Madina, bima la ya'lamuhu illa Allah, na babu wanda ya san wato haka in ba Allah ba, ala haddi ta'abiri, gwargwadon yanayin yanda ya furta maganan. Fa hakama rahimahullahu ta'ala bidhalik, sai hukunci da wannan, ala adami mashru'iyyatihi fil matar, cewa dalilin ruwan sama bai zama dalilin da za a haɗa sallah ba, yayi hukunci da haka. Wanda ta'alam, amma kuma kai ka sani cewa anna man hafiza hujjatun ala man lam yahfaz, wanda bai haddace hujja ne shi abun gabatarwa akan wanda bai haddace ba. Wa man shaida, shi ma wanda ya halarci faruwan abu, hujjatun ala man lam yashhad, shi ma shi yake gabatarwa hujja akan wanda bai halarta ba. Wa kafa bil mazkurina, kuma ya isa ga waɗannan da aka ambata su, wato a'ani Ababakar, ina nufin Abubakar, wa Umar da Umar, wa Uthman, wa Ibn Abbas, wa Ibn Umar, wa ghairahum, da wasu su, radiyallahu anhum ajma'in. Wato wannan kadai ya isa hujja na ambaton wa'annan da muka yi na cewa sun yi wannan aiki. Sai mataki na gaba, an raddu ala man hamala hadith Ibn Abbas ala al-jam'i suri. Yanda za mu yi martani, yin martani akan wanda yake cewa hadisin Abdullahi dan Abbas wanda yake nuni game da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam na haɗa salloli, ma'ana yayi takwas a lokaci guda ya kuma yi bakwai a lokaci guda, cewa wannan jam'in ba jam'i ne da ya shafi jam'i a farkon lokaci ba ko jam'i a ƙarshen lokaci, ma'ana wanda muke ce ma jam'in gabatarwa da jam'in jinkirtarwa, ba shi ba ne ba. Wannan jam'i ne da ake ce mishi a surance ko kuwa aikace za ga an haɗa sallah, amma abin da ya shafi lokaci, kowace sallah an yi ta akan lokaci. Ta farko sai da lokacin ta ya kai ƙarshe, wato kamar mutum ya tsaya ne har sai lokacin da ya rage ya fita, gwargwadon daga ainihin shiryawa daga tada sallah zuwa sallama lokaci ya fita. Ita kuma ta biyu ya riga ya shiga. Wannan wato wahala kenan na inda kamar yadda muka fassara a baya cewa wannan wahala ce ba ya kankanuwa ba, alhalin shi kuma jami'i an gina shi ne domin wato samar da sauƙi ga al'umma. To su waɗanda suke cewa jam'in da manzon Allah ya yi na abin da aka rawaita a hadisin Abdullahi dan Abbas yana yin nuni ne ga cewa jam'a ne suri, aljam'u suri ne, ba jam'u taqdim ba ne, ba jam'u ta'khir ba ne ba. Jam'u taqdim shine ai sallah sallan zahar la'asar a lokacin azhar. Jam'u ta'khir shine ai sallan wato azhar da la'asar ko magariba da isha a lokacin wato ta biyu, kaman azhar la'asar a yi a lokacin la'asar, duka a yi su baki ɗaya, kamar magariba da isha a yi a lokacin sallan isha, dukan su baki ɗaya. To shine sai ke cewa amma hamlul Hanafiya, amma su wato Hanafawa wanda suka ɗauki li ahadithil jam'i, hadisan da suke nuni game da haɗa sallah, li hadithil jam'i bayna salatain ala al-jam'i suri, cewa jam'i ne a surance, a aikace. To fa da'afahu al-Khattabi wa Ibn Abd al-Barri wa Abu al-Khattabi al-Kaludhani wa Nawawi wa Ibn Taymiyyah wa ghayruhum. Wa'annan malamai da aka ji sunayensu sun raunana wannan wato zance ko wannan labewa. Wa qalu, kuma suka ce mamul khasu, abin da abin taƙaice abin da suka ce gashi, Innal jam'a rukhsa, hada sallah wato sauƙi ne da aka samu ma wannan al'umma. Falau kana suriyan, idan ba jam'i ne wanda ya kamata a yi shi a farkon lokaci ko a lokacin sallar farko matsayin jam'u taqdim, ko a lokacin sallah ta biyu matsayin jam'u ta'khir. In ya kasance jam'a ne suri, ma'ana ya zamanto sallar farko an yi ta a ƙarshen lokaci, sallah ta biyu kuma ko da aka yi da ta farko lokacinta ya shiga, ko dai azhar ɗin da la'asar ko magariban da isha a yi ta wannan. Inda ya kasance haka ne, lakana a'azama diqan bi kulli salatin fi waqtiha, لأن مثل هذا فيه حرج عظيم, girma ta inda sai an yi lissafi ki. Kuma inna hadha ja'i kulli waqt, sannan kuma wannan ya halatta ga kowa a kowane lokaci. Ɗauke kunci innama yakunu inda alhaja, yana kasance an yakuna qad rakhasa ko babu makawa kenan ya kasance an yi sauƙi ne ga ma'abuta uzurori, fi ma yarfa'u bihi anhum al-haraj, cikin abin da zai ɗauke musu wannan kuncin da suka fada ciki, duna ghairi arbabil a'zar, banda waɗanda su ba ma'abuta uzurori ba ne ba. Wa dalilu, hujja kuma, ala anna al-jam'a rukhsa, cewa hada sallah wato rukhsa ne, sauƙi ne aka yi ma al'umma. Dalilin da ke tabbatar da haka qaulu Ibn Abbas, shine abin da aka ji Abdullahi dan Abbas ya faɗi lokacin da aka tambaye shi cewa manzon Allah arada, yayi nufin Allah ya hurja ummatahu, kai sa al'ummar shi cikin kunci. Wa aidan, kuma dai har ila yau, fa sarihul akhbar, abin da yake bayyana na hadisan, annal jama'a fi waqti ihda salataini, hada sallan ya tabbata ne a ɗaya daga cikin sallolin biyu. Wa huwa al mutabadir ila al fahm, shine abin da za a yi gaggawan fahimta, min lafzil jam'i, daga lafazin wato cewa, daga lafazin wato haɗawa. Da zaran an ce an haɗa, to abin da zai gaggawan wato ya taho, wato wannan jam'in an yi ne a ɗaya daga cikin lokutan biyu, ko dai ta biyu jam'u ta'khir. Mun fahimta wannan? To shine bayani wato da suke yi. Kuma kamar yadda wannan bayani Muslim za a same shi cikin al-Istidhkar, za a same shi a cikin al-Mufiyat, za a same shi cikin Az-Zarqani ala al-Muwatta, za a same shi a cikin At-Taj wal Iklil sharh Mukhtasar, za a same shi cikin Tuhfatul Ahwazi sharh Tirmidhi, fadlan ala at-tasrih bil jam'i fi waqti ihda salatayn fi inda aka bayani karara ta hanyar wato haɗa sallah a ɗaya daga cikin lokutan biyu a hadisan da suka zo suke bayani game da haɗa sallah a cikin halin tafiya. Unzurha, ka duba su, ala wajhin, a fuska, fihi tatabbu, wanda yake nuna bibiya, wata daqiq, da kuma ainihin bin diddiki, inda al-Ghumari, wato a wurin wannan malami, fi izalatil khatar, wato cikin wannan littafi nashi kenan. Wa kaza fi Tamhid, haka nan idan an duba cikin at-Tamhid na Ibnu Abdul Barr, juz'i na 12, shafi na 400, abin da ya biyo bayan haka. Wa fi maqal, da kuma cikin littafin Salatul Musafir da Dr. Muhammad Diya'ir Rahman Al-Azami Al-Manshur, wanda yake an yada haka fi majallatil Jami'a Al-Islamiyya, a cikin journal na Jami'a Islamiyya, adadi na 57, shekara ta wato 1403 bayan wato hijira. Sannan a duba ainihin Irshadus Sari, a duba kuma kenan sharhu Sahih Bukhari, a duba kuma cikin Al-Muhazzab Ikhtisar Sunan Al-Kabir, a duba wa nabbaha Zahabi fil Mizan, kuma al-Imam Zahabi ya faɗakar cikin Mizanul I'tidal a cewa fi tarjamati Ishaq bin Ibrahim bin Rahuya, a tarjaman wato wannan malami, ala Anas fil jam'i fi safar, akan wata fa'ida wacce ta akan wasu wato kan wata fa'ida wato ta keɓanci lafuzan hadisin Anas game da ainihin haɗa sallah.
Qawli bil jam'i suri. Cikin haka akwai abin da ke taimakawa akan zance game da ainihin wato jam'i a surance wanda nake bayanin shi, wanda bai daga cikin ɗayan biyun nan, ko dai jam'u taqdim ko jam'u ta'khir, wanda ainihin shi ba haɗa sallah ba ne, domin kowace sallah an yi ta a lokacinta, wanda kuma muke cewa cikin haka akwai matsi da wahala da kunci wajen yin irin wannan jam'in. Illa annaha min awham ibn Rahuya, sai dai wannan daga cikin ɗimuwa na Ishaq ibn Rahuya, li'annahu kana yuhaddithu min hifzihi, domin ya kasance yana karantarwa daga ainihin wato haddashi ba tare da ainihin dogara na abin da ke rubuce ba. Wa ta'allaqa biha ba'du ma radda mashru'iyyatil jam'i, wa ta'allaqa biha ba'du man radda mashru'iyatil jam'i fil hadar, kuma sai zamanto cewa hakan yana da yara tayu da wani ɓangaren wanda suka yi raddin shar'anta haɗa sallah a cikin halin zaman gida. Wa yabdu, kuma yana bayyana, annal muhaqqiqina min ulama'il hanafiyya, wato malamai na haƙiƙa, ainihin masu tantance magana daga cikin malaman Hanafawa, lamma wajadu su'ubata hamlil ahadith sahiha ala al-jam'i suri, a yayin da suka samu wahalan wato ɗora wa'annan hadisai ingantattu akan cewa suna yin bayani ne ba akan jam'u taqdim ba, ba kuma akan jam'u ta'khir ba, sai dai suna yin bayani ne akan wannan jam'i da yanzu ne bayani akan shi wanda ake cewa jam'u suri. Wa qad basara Tahawi al-kalama fihi fi sharh ma'ani al-athar, kuma al-Imam Tahawi ya shimfiɗa zance game da haka a cikin wannan littafi nashi da ake cewa sharh ma'ani al-athar. Walakin, sai dai, la adri, ban da sani, ma za ya fa'alu bir riwayat allati waradat sari'an, to yaya zai yi da ruwayoyin da suka taho qarara bi annal jam'a kana ba'da dhahabil waqti, cewa jam'in hada sallan ya kasance bayan tafiyar lokaci ne. Wa hiya marwiyatun fi sahih Bukhari, kuma an ruwaito su cikin Bukhari wa sunan Abi Dawuda wa sahih Muslim, wayannan littafan, wa gairiha, da wasu su, min al-kutub al-mu'tamada, daga cikin littafin da ake dogaro da su wurin aiwatar da addini, alama la yakhfa, akan abin da bai koyuwa, alaman nazara fiya, ga dukkan duk wanda ya nazari cikin su. To fa in hamala ala anna ruwa, idan ya zamanto cewa ya dora akan cewa su marwaitan lam yahsulu tamyiz lahum, wato tantance su bai tabbatu ba, to fa zannu, sun yi zaton cewa qurba khurujil waqti, wato kusancin kusan wato fitar lokaci. Fa hadha ba'idun an sahabati nasina ala zalika, wannan abu yayi nesa daga sahabban da suka kawo wannan nassi, suka kafa wannan nassi. Wa in ikhtira, in kuma an zabi tarku tilka riwayati, wato barin wa'annan riwayoyi, bi ibda'il khalal, tare da bayanar da wani wato gibi, fil isnadi, a isnadin, cewa akwai wani gibi cikin isnadin, fa huwa ab'ad, wannan shine mafi nisa, min ikhraj al-a'immati laha, da inda wa'annan jagorori zakakurai suka ruwaici wa'annan hadisan, wa shahadatuhum bi tafsiya, da kuma shaidar da suka bayar wurin inganta hadisan. Wa in urida, in kuma aka ce za a kawo mishi, wato za a gita ma hadisin, kamar za a kawo hadisin da ya zamanto ya ci karo da shi, bil ahadith allati sarrahat, hadisan da suka yi bayani, bi annal jam'a, cewa hada sallan, kana bi ta'khir, ya kasance wato jam'u ta'khir, ya kana bi ta'khir, ya kasance wato an yi shi ne ta jinkirtawa, ila akhir waqti, zuwa ƙarshen lokaci, wa taqdim, shi kuma gabatarwan, fi awwalil waqti, ga farkon lokaci, fa huwa a'jabu, to wannan shine mafi ban mamaki a bayanin cewa jam'u suri ne. To fa innal jama'a bainaha, kenan hada sallah ko hada tsaka hada wa'annan zantuttuka, bi hamliha ala ikhtilafil ahwal, ta inda za a dora su akan sabanin halaye, mumkin, abu ne mai yiwuwa, bal huwa zahir, a'a ma shine abin da yake bayyane. Wannan kenan a min at-ta'liq al-mumajjid. Sannan kuma a duba ainihin Mir'atul Mafatih da sharhu Mishkatul Masabih da Ahkamu Shita, wato shafi na 62, wa ma ba'at, da abin da ya biyo bayan haka. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fil jam'i suri, malam musulunci Ibn Taymiyyah ga abin da yake faɗi game da wannan jam'i da ake ce ma kowace sallah an yi ta ne akan lokaci, wanda ga hakikanin magana ba haɗa sallah ba ne ba ce. Yace muratu hadha, lura da wannan, min as'abil ashiya, in aka ce lalle maganan ana kallon wato aljam'u suri ne, yana wannan yana daga cikin mafi wuyan abubuwa, wa shakwa, da kuma mafi abubuwan da suke masu bada wahala. Fa innahu yuridu an yabtadi'a fiha, yana nufin cewa shi mai sallan da zai yi sallolin biyu zai fara ne idza baqiya min alwaqti miqdaru arba'i raka'atin aw thalathin fil maghrib.
Idan azhar da la'asar ne, zai tsaya ya ga cewa yanzu abin da ya rage lokaci ya fita kawai shine a iya yin sallah tare da cika sallah kamar yadda ainihin aka koya irin yadda manzon Allah yake yi, ya zamanto cewa an iya yin raka'a huɗu kenan. Wanda da zaran an gama wannan raka'a huɗu lokaci ya fita. In kuma magariba ne, thalath, wato iya yin raka'a uku fil maghrib, a magariba. Wa yuridu ma zalika, sannan ya zamanto nufin shi tare da haka an yutila, ya tsawaita ta. Wa in kana bi niyyatil itala, in ya kasance da niyya ne na tsawaitawa, tushra'u, za a fara ne fil waqti alladhi yahtamilu zalika, ga lokacin da zai iya ɗaukan haka. Wa idza dakhala fi salati, idan ya shiga sallah, thumma badalahu, sannan ya bayyana gare shi an yutila, ya tsawaita, aw an yantazira ahadan, ko ya saurari wani, li yahsula ruku, dan ruku'i ya tabbata gare shi, wal jama'a, da kuma jam'i, lam yushra zalika, haka ba a shar'anta mutum cewa idan ya zo zai yi sallah wai ya tsawaita dan wani ya zo ya samu sallah, ko ya tsawaita dan wasu su zo su samu jam'i, ko dan wani ya zo ya samu ruku'i. Ba a shar'anta da ai haka ba. Wa ya shaidi yayi ƙoƙari fi an yusallima qabla khurujil waqti, cewa yayi ƙoƙarin har yayi sallama kafin lokaci ya fita. Wa ma'lumun, sanannen abu ne, anna mura'ata hadha, wato kula da wannan ko kiyaye haka, min as'abil ashiya'i ilman wa amalan, yana daga cikin mafi mawuyata al'amura a ilmance kuma a aikace. Wa huwa yushghilu qalbal musalli, kuma yin hakan zai shagalantar da zuciyar mai sallah amma maqsudin salati, daga manufar wato abin da aka yi sallah domin hakan. Wal jam'u shar'un, shi kuma hada sallah shari'a ce wanda yake ta shafi ta ɓangaren rukhsa, wato a shar'u rukhsa, shari'a ce ta ɓangaren wato samun da al'umma sauƙi, wa dafa'an, kuma tunkuɗewa ne, lil haraj, ga kunci, an al'umma, daga al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaifa la yushra'u illa ma harajin shadid? To ta yaya ba za a shar'anta mana wani abu na addini ba, ko kuma wani abun da yake wato sauƙi ne shi, sai tare da ainihin sa mu cikin kunci mai tsanani, wa ma yanqudu maqsudus sala, kuma tare da abin da zai warware manufa ta sallah, ta inda za a zamanto cewa an rasa khushu'i, an rasa ainihin wato fuskantar sallan ita kadai? To fa ulima, sai aka sani, annahu kana annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda al'amari yake, annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam, idza akhara dhuhra, idan ya jinkirta azhar, wa ajjala al-asr, ya kuma gaggauta al'asr, wa akhara al-maghrib, ya kuma ainihin wato jinkirta magriba, wa ajjala al-isha, ya kuma gaggautar da isha, ya fa'alu dhalika ala al-wajhi alladhi yahsulu bihi at-taysir, ya aikata haka ne akan fuskar da sauƙi zai tabbata daga gare ta, wa raf'ul haraj lahu, da kuma ɗauke kunci ga barin shi, wali ummati, da kuma barin al'ummar shi. Wala yaltazimu, hakan bai lazimtuwa, annahu la yusallimu min al-ula, cewa shi ba zai yi sallama daga sallar farko ba, illa qabla khuruji waqtiha al-khas, sai kafin wato fitar lokacin ta keɓantacce. To wa kaifa ya'lamu dhalika al-musalli fi salah? Shi wanda ke cikin sallah ya zai iya sanin wato haka? Wa akhir waqti dhuhri, ƙarshen lokacin azhar, wa awwal waqti al-asr, da farkon lokacin la'asar, innama yu'rafu, ana sani ne, ala sabili tahdid bizilli, ana sani ne ta hanyar iyakancewa, wato ta gwada inuwa. Wal musalli fi salat, shi kuma wanda zai yi wannan gwajin yana cikin sallah, la yumkinuhu ma'rifatu dhilli, a cikin sallah bai iya yiwuwa ya ɗauki abun da yake abun gwadawa ya iya yin sallah. To wani aiki zai yi? Aikin sallah zai yi ko gwaji? ولم يكن مع النبي صلى الله عليه وسلم آلات حسابية يعرف بها الوقت. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam baya daga cikin wato kayayyaki na lissafi na lokaci wanda zai iya sanin lokaci da shi. Wala muwaqqitun ya'rifu dhalika bil alat al hisabiyya, babu kuma wanda yake a masanin lokaci wanda zai iya sanin haka ta hanyar wato wasu kayayyaki na hisabi. Wal maghribi, ita kuma magriba, inna ma yu'rafu akhir waqtiha bi maghribi shafaq, ana sanin ƙarshen lokacin ta ne ta hanyar fakuwan wato shafaki, wannan jajaja da ke bayyana wato bayan faɗuwar rana. To fa ya taju an yanzura ila jihatil maghrib, to wanda ke sallah yana buƙatuwan wato ya kalli ɓangare na yamma. Hal gharaba ash-shafaq al-ahmar aw al-abyad? Hal gharbu ash-shafaq al-ahmar aw al-abyad? Cewa yanzu shi yanzu wato abin da ke faruwa, shi yamma yanzu Abin da yake na jajajen ne ya wanzu koko ya gushe ana ganin fari. Wal musalli fi salati manhiyun an mithli zalik, shi kuma mai sallah an hana mai waiwaye cikin sallah. Wa idza kana yusalli fi baitin, idan yana sallah ne a cikin gida, aw fustat aw nahwi dhalika mimma yasturu, ko kuma yana yin sallah a wurin da yake wato a keɓe na dai abin da ke suturce shi, anil gharbi, gabarin ganin yamma, wa yata'azzaru alayhi fi salati an-nazar ila al-maghrib, kuma abu ne da zai zamanto zai buwaye shi na iya ainihin wato duba ainihin wato yamma. To fala yumkinu fi hadhihi al-hal, bai yiwuwa a gare shi a cikin wannan hali an yi taharrar salama, yayi kirdadan yin sallama fi akhir waqti al-maghrib, a ƙarshen lokacin magriba. Bal la budda lahu an yusallima qabla khuruj al-waqti, ba makawa sai dai yayi sallama kafin fitar lokaci, bi zamanin, da wani ɗan lokaci, ya alamu, wanda yake sani, ko yu'lamu, wanda ake sani, ya alamu, yake sani, annahu ma'ahu, shi tare da wannan lokacin, yusallimu qabla khuruj al-waqti, ya iya yin sallama kafin fitar lokaci. Thumma thaniya, sannan sallah ta biyu, la yumkinuhu ala qawlihim, bai yiwuwa a gare shi a faɗar su an yashra fiha, ya fara sallatarta, hatta ya alama dukhul al-waqti, har sai ya san shigar lokaci. Wa zalika yataju ila amal, wannan yana buƙatan wani aiki, wa kulfa, yana buƙatan wata ɗawainiya, mimma lam yunqal an annabi sallallahu alaihi wasallam, na abun da ba a ciranto daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, annahu kana yura'ihi, ce yana kula, yana kiyayewa, yana lura da haka. Bal wala ashabu, ko ba a samo daga sahabban shi a haka din ba. Wannan shine bayanin abin da malamin musulunci Ibn Taymiyya alaihi rahmatullahi yayi. Wa qala ibn Qayyim al-Jawziyya, Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa wa man ta'ammala ahadith al-jam'i, wanda da ya lura da hadisan da ke nuni game da hada sallah, wajadaha kullaha, zai same su baki ɗayan su sarihatun, bayyane suke, fi jam'il waqti, cewa jam'i ne za a yi wanda ya shafi wato lokaci, ma'ana a lokacin sallar farko kaman azhar ko kaman magariba a yi a farkon lokaci, ko a ƙarshen lokaci kamar la'asar ko kamar isha a yi a haɗa a wannan ƙarshen lokacin kenan. La fi jam'il fi'il, ba wai ga jam'i a aikace ba wanda zai zamanto cewa kowace sallah an yi ta a cikin lokacinta, wato ta inda za a yi wannan wato bi na diddiki wanda muka faɗi ba zai yiwu ba a abin da muke ce ma aljam'u suri. Wa ulima, kuma an sani cewa anna jam'al fi'li, shi irin wannan jam'in na asuri wanda sai dole an tantance da cewa sallar farko an yi ta kuma lokacin da aka gama ta lokacin ta ya fita, sannan sallah ta biyu da za a yi ta yanzu lokacin ta ya shiga. To ka sani cewa sanin yin haka a shakku shine abu mafi wato sa wahala, wa as'ab, kuma mawuyaci, min al-ifrad, daga sallar da za a yi ta in lokacin ta yayi na kaman abin da muka saba na salloli, bi kafir, da yawa. Fa innahu yantadiru bir rukhsa, to shi zai yi saurare ne tare da wannan sauƙi da aka mai, an yi buƙamin waqtil ula qadru fi'liha faqat, zai lura da cewa me ya rage a lokacin sallar farko kaman azahar ko magariba, cewa abin da ya rage kawai a fara sallah a sallame shi kaɗai ya rage. Bi haifu idza sallama minha, ta inda in yayi sallama daga gare ta, dakhala waqtu thaniya, lokacin sallah ta biyu ya shiga. Fa auqa kullu wahidatin minhuma fi waqtiha, nan ne zai aukar da kowace daga cikin su wato a cikin lokacinta. Wa hadha amrun fi ghayati al-usri, wannan al'amari ne wanda ya kai matuƙa wurin wahala, wal haraj, da kuma kunci, wal mashaqqa, da kuma samun ainihin wato wahaltuwa. Wa huwa munafin li maqsudil jam'i, kuma wannan abu ne mai korewa ga ainihin manufar wato hada sallah. Wa alfazu sunnati sahihatu sariha tarudduhu, kuma lafuzza na hadisi ko na sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya na abin da suke ingantattu kuma wanda suke a bayyane ƙarara suna ainihin mayar da martani akan wannan magana, kamar yadda ya zo wannan daga Ibn Qayyim kenan a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in. Wa qala Ibn Qudama, Ibn Qudama yake faɗi, walau kana jam'u hakaza, inda haka jam'i yake, wato a ce jam suri kenan, da jazal jam'u bainal asr wal maghrib, to in haka ne sai ma a iya hada tsakanin la'asar da magriba, mutum ya bari ba zai yi sallar la'asar ba sai can ƙarshen lokacinta, ta inda yana gamawa Lokaci ya fita, magariba ta shiga, shikenan sai sallaci magariba. Wal isha wa subh, ita ma sallar isha a mata haka, ba zai bari ba sai gab da fitowan, yana gamawa lokacin sallan asuba yayi, sai ya zamanto ya sallace su suratan. Wala khilafa bainal umma fi tahrimi zalika, babu kuma saɓani a wurin al'umma wanda yake nuni da tabbacin haramcin haka. Kuma duk mai yin haka shine wanda wannan zance da aka yi tuntuɓe da shi daga Umar dan Khattabi, wato wanda ya dace a jefa shi a kai, da inda ya zamanto mai sakaci kenan, wanda ya ƙi yin sallah har sai da lokacin ta zaɓaɓɓe ya fita. Wa asaba Ahmadu al-Ghumari rahimahullahu ta'ala fi raddil jam'i suri, kuma wannan malami shi ya wato tsananta game da yin wato mayar da martani akan wannan jam'i na asuri. Wa zakara 20 wajahan fi naqdihi, ya ambaci ma fuskoki 20 wurin warware haka. Wa hadha nafsu kalamihi, ga nassin zancen shi, yace: wa amma ta'wiluhu bil jam'i suri, amma wannan sunna da aka yi tawilin ta cewa jam'i ne suri, fa batilun, bataccen abu ne aidan har ila yau, min wujuhin, ta fuskoki. Fuska ta farko, annahu la dalila alaihi, babu hujja da ta nuna haka. Wa kullu ma kana kadhalika fa huwa batilun, duk kuma abin da ya kasance kamar haka ya zama batacce ne kenan. Fa in kila, idan an ce qad istadalla lahu Ibnu Sayyidin Nas, Ibnu Sayyidin Nas ya kafa hujja da haka, bi kauni tafsirar rawi, cewa ai fassarar mai ruwaya ne, dalilin da ya kafa hujja kenan. Wa adara, kuma shi mai ruwaya shi ya fi sani. Wasu dalla lahu Shaukani bi adilla muta'addida, kuma al-Imamu Shaukani ya kafa hujja shi ma da haka din da wasu hujjoji masu yawa. Min ha daga cikin su qaul Ibn Abbas, zancen Abdullahi dan Abbas, cewa akhara dhuhra, ya jinkirta azhar, wa ajjala al-asra, kuma ya gaggauta la'asar, ila akhir ma zakarahu, har zuwa ƙarshen abin da wato ya ambata. Kulna, sai mu ce kullu zalika batilun, dukkan wannan batacce ne, kamar su ta'arifu, kamar sani, kamar yanda zaka san haka ɗin nan gaba. Wa dalilu huwa ma kana sahihan musallaman maqbulan la shubhata fihi, kuma hujjar mu akan faɗin haka shine abin da ya zamanto ingantacce, abin da yake abin miƙa wuya kuma karɓaɓɓe, wanda babu wata shubuha jirwaye mai kama da wanka cikin shi. Fuska ta biyu daga cikin fuskokin da shi wato a shi Ahmadu Gumari ya yi rabi, don da fuskokin mun ce guda 20 ne. Ya ce annabi na Abbas jama'a jama'a ta'khir, shi Abdullahi dan Abbas jam'in da ya jam'i ne ta'khir, ma'ana kenan wato bai haɗa sallan ba sai a lokacin sallah ta biyu, kamar lokacin la'asar, bayan lokacin azhar ya fita sai ya yi su biyun tare. Haka ma kuma lokacin isha ya shiga, na magariba ya fita, sai ya yi su biyun tare. Wasu dalla, sai ya kafa hujja li filihi, wannan aikin nashi da ya sai ya kafa mai hujja bil hadisi, da wannan hadisin da ya ruwaita. Fadalla, haka sai ya nuna ala annal jam'a, cewa wannan hada sallan alladhi jama'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah yayi, lam yakun suriyan, ba jami'i ne suri ba wanda muke cewa yin hakan ba zai yiwu ba, bal kana jam'an haqiqiyyan, jam'i ne haqiqani, ba bil fi'li ba ne. Wa illa, in ba haka ba, fa Ibn Abbas ajallu min an yahtajja bil jam'i suri ala al jam'i al haqiqi. Ibn Abbas ya fi gaban a ce ya kafa hujja da jam'i suri akan jam'i wanda yake haƙiƙi. Fa in qila, in an ce Ibn Abbas nafsuhu, shi Abdullahi dan Abbas da kanshi, lam yajma al jam' al haqiqi, ba jam'i haqiqi yayi ba, bal kana jam'uhu aidan suriyan, cewa jam'i suri yayi, jam'in shi ya kasance suri ne. Fa huwa mutabiqun li jam'in nabi sallallahu alaihi wasallam ghairu mukhalifin la, kuma wannan ya dace da hada sallan da manzon Allah yayi, bai saba mishi ba. Kulna, sai mu ce wannan maganan yubtilu, ga abin da zai wannan maganan da muka yi ya bata hakan. Fuska ta uku, amma wannan maganan ga abin da zai nuna cewa law kana Ibn Abbas jama'a jama'an suriyan, maganar da muke cewa za ta nuna cewa da shi Abdullahi dan Abbas ya kasance jama'a jama'an suriyan, ya hada jam'i ne jam'i suri, suna kiran shi ba na ainihin suna mai suna tunatar.
Sallah wala yaskutu, kuma bai shiru ba. Fa in wala yaskutu, kuma da ba zai shiru ba. Fa inda zalika, anan ne ajaba Ibn Abbas Abdul alaihi wasallam jama'a bainar salatain, cewa manzon Allah ya hada sallah fa, thumma istamarra fi khutbatihi, sannan ya ci gaba da hudubar shi. If lam yaqul rawi, ta inda mai ruwaya bai ce ba, innahu inda zalika nazara fa salla, daga jin hakan da ya faru sai ya bar huduban ya sako yayi sallah. To fa ma'lumun, sanannen abu ne, annan nasa la yunaduna Ibn Abbas fi imamatihi wa jalalatihi, su mutane ba sa kiran Abdullahi dan Abbas ga ainihin wato imamar shi, wato jagorancin shi, da kuma jalalar shi, girman shi. Bal fi halatin firadihi, cewa ba a nan ne suka kira shi din ba, wannan a halin da ya kaɗaita ne bil imama, to wajen wato a jagorancin da ya yi musallan, wal fatawa, da kuma fatawa, fi asrihi, a zamanin shi. Wa yadhkurunahu bis salati fi awwal waqtiha, kuma suka tunatar da shi cewa a yi sallah a farkon lokaci ko a tsakiyar shi, li ilmihim bid darura, dan sanin su ga wannan laruran, annal waqta la yazalu waqtu ada'in, cewa lokacin bai gushe ba lokaci ne na sallah, ba a shiga lokacin larura ba. Wa anna Ibn Abbas la mahalla kawa shi Abdullahi dan Abbas zai yi sallah a lokacinta. Wa inna ma yunadunahu bidhalika, suna kiran shi ne domin ayi sallan in bi khurujil waqti, ta inda suka tabbatar da cewa to ai lokaci ma fa har ya fita, au qurba khuruji, ko kusa da fitar lokacin. To fa idza fa'alu dhalika inda qurbi khurujil waqti, idan ko har sun yi ne lokacin da lokaci ya riga ya fita, wa saru yukarriruna nidaa, suka yi ta ainihin sun waye gari suna ta nana ta kiran, wa huwa la yujibu, amma shi ko amsa musu bai, thumma ya'rifuhu bil mustanad, thumma yu'arrifu, sannan ya sanar da shi bil mustanad, da majingina, wa dalil, da hujja, duk ta'khir, game da jinkirtawan, wala yanzilu, kuma bai sako ba, salatu, domin yayi sallan. To fa bi darura, wannan tilas ne, ya kunu waqtu qad kharaja, cewa lokacin har ya riga ya fita. Wa ya tahaqqaq, kuma hakan zai tabbata, annahu jama'a bainar salatayn fi waqti al-isha, shi ya hada sallan biyu a lokacin isha bayan lokacin magriba ya fita. Fa yakunu fi'luhu dalilan, sai zama aikin Abdullahi dan Abbas hujja ce ala anna jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana haqiqiyan la suriyan, cewa hada sallah da manzon Allah ya wanda Abdullahi ya kasance hakikanin hada sallah din ne, wato wanda mukan kira shi a ɗayan biyu, ko dai jam'u taqdim ko jam'u ta'khir, ba wai cewa jam'i ne suri ba na kowace na sallah ta biyu kuma lokacin da aka gaggauta ta. Yubayyinu hadha, ana bayanin wannan ya kuma fito da shi, wa huwa annahu law kana suriyan, idan da jam'in da ya kasance jam'i, lamasta ba'adahu Abdullahi bin Shaqiq, da Abdullahi dan Shaqiq bai ga cewa wannan abu ne mai nisa ba. Wa haka fi sadrihi minhu, kuma da ba a samu wani wato abun ya sosa cikin kunu ila khabar ibn Abbas, kuma da bai kasance ya karkato zuwa ga ainihin hadisin dan Abbas din ba. Wa huwa man huwa imamatan, wa huwa man huwa, kuma an san waye shi, imamatan, wurin jagoranci, wa jalalatan, daraja, hatta sa'ala Abu Hurairah, har sai da ya tambaye Abu Hurairah, fa saddaqahu Abu Hurairah, kuma ya gazgata Abdullahi dan Abbas. Li'annahu law kana alwaqi'u min Ibn Abbas, domin da abin da ya auku daga shi Abdullahi dan Abbas huwa la'alima Abdullahi bin Shaqiq, da Abdullahi dan Shaqiq ya san haka, anna kullum min as-salatayn, cewa duka sallolin biyu, waqa'a fi waqtihi al-muhaddad lahu, ya auku a lokacin da aka iyakance min shar'an, a shari'ance. To fa ma wajhu al-istib'ad wal istighraq, haka ko ganin haka an zo da wani baƙo, yaziduhu wuduhan, abinda zai ƙara mai wato fitowa fili shine annahu lamma sa'ala, shi lokacin da ya shi Abdullahi dan Shaqiq lokacin da ya tambayi Abu Huraira bi annahu sidqun, cewa haka daidai ne, bi annahu saddaqa maqalat Ibn Abbas, ya gazgata faɗan Abdullahi dan Abbas, fi ma akhbara bi, cikin abin da ya bada labari da shi, min al-jami'il gharib, na haɗa sallah wanda yake abin da yake Nasi, ga sanin mutane. To falau qala Abdullahi bin Shaqiq li Abi Hurairah, da shi Abdullahi dan Shaqiq ya ce ma Abu Hurairah, inna Ibn Abbas akhara salata hatta salla al-maghrib fi akhir waqtiha. Shi Abdullahi dan Abbas ya jinkirta sallah har sai da ya sallaci wato ita magriba a ƙarshen lokacinta. To falamma sallama minha, lokacin da ya sallama daga sallan, dakhala waqtul isha, lokacin isha ya shiga. Fa sallaha ma'aha, sai ya sallaci isha din bayan gama ita magriban. Fa qala lahu Abu Hurairah, sai Abu Hurairah ya ce, haka za fa'ala Jibril bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, haka Jibril yayi da Annabi, lama arrafahu, a lokacin da ya san da shi lokuta, fi dhuhri, a zahar, wal asr, al asr. Wa akhbara an-nabi, ya kuma an wa akhbara anna waqt al-maghrib, cewa lokacin magriba, yastamiru, yana ci gaba, ila maghribi shafaqi, har zuwa. Ibn Abbas lam yasna shay'an, Abdullahi dan Abbas bai aikata komai ba, ma annahu lam yakun jawab Abu Hurairah, duk da cewa kuma illa tasdiqan khabar Ibn Abbas, sai gazgata wato labarin Abdullahi dan Abbas bi sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Fadalla ala Shaqiq, sai hakan yayi nuni cewa abin da shi Abdullahi dan ul haqiqi, jam'i ne na haƙiƙa, shi ya ambata ma Abdullahi, shi ambata ma Abu Hurairah dan Abbas yayi, kuma aka warware mai wato abin da ke damun shi wanda bai fahimta ba. To wannan da shi ne muke kawo wato ƙarshen wannan yini na 14, daidai da ainihin Zulqa'ada shekara 1445, wanda kuma a miladiya 20 2024 bayan wato miladiya Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalu salatu wa atammu taslim. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah ya ba mu ladan shi, Allah kuma ba mu juriya kan karantarwa, Allah ya ba mu tsawancin kwana mai amfani, Allah kuma ya sa mu amfana mu yi aiki mu kuma amfanar ai aiki, Allah kuma ya sa mu dace cikin wato cewa man dalla ala khairin, wanda ya nuni ga alheri, ladan da zai samu shine ladan irin abun da aka aikata. Allah ya sa mu samu haka, Allah ya sa rayuwar mu ta amfani, Allah ya sa rayuwar mu ta zamanto cike da amfani, ba ta zamanto cikin tozarta ba. Allah ya raya mu kan sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma taimake mu kan tsare ta. Allah ya tsare mana imanin mu. Allahumma inna nas'aluka ya rabbal alamin wa nuridu minka ya rabbal alamin an tataqabbala minna. Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika wa nahnu na'lam wa nastaghfiruka lima la na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.